In dawo in kwanta nan, ban na ki dawowa, in dawo dai na ki dawowa. Shine ya zo na rufe dan fuska na haka. Shine wai dariya nake yi, ya kwaɗa mun mari, ya sake kwaɗa mun mari, sai wai in zo in kwanta. Daga nan na zo na kwanta.
Irin Christopher Musa su fito su gaya ma duniya ya kamata a yi mamu haka. Jami'un tsaro ya kamata su nemi faɗe da matan mutane, su je suna bincikan gida suna ɗaukan kuɗi, su fito su gaya mamu. A ɓangaren shugaban kasa, muna nemi wanda yake magana da yawun gwamnatin Tinubu ya fito shi ma ya yi magana.
Wannan yar takaitacciyar faɗakarwa ce dangane da waɗanda idan saƙon ya kai musu su taimaki kansu, su yi wa kansu gata, su yi wa aikinsu gata in sun ga dama. Domin mu lokaci ya wuce da za mu fito mu dinga cewa wai justice for wani. Ba za mu ƙara cewa gwamnatin Najeriya ta yi wani adalci ba, kar ta yi. Duk wanda gwamnati take ganin za ta yi masa rashin adalci, in ta samu dama kar, duk wanda ake ganin za a yi masa rashin adalci, in an samu dama a masa, in an samu dama a wulaƙanta shi, in an samu dama a ci mutuncinsa. Ba mu ƙara cewa ku yi wani adalci. Da abin da kuka ga damar yi, dan Allah ku yi. Abin da ya sa na kawo wannan maganar, akwai waɗansu mutane waɗanda bidiyon su yake yawo. Waɗannan al'umma, al'ummar Filato ne, Fulani ne, waɗanda waɗannan Fulani suka zargi jami'an DSS na Najeriya da ci musu mutunci a garin Barikin Ladi, wanda bidiyon yana zagayawa daga yau ɗin nan Asabar 26 ga watan Musulunci kenan, 26 ga watan 1, yau ɗin nan Asabar kenan, kuma ina jin in ban manta ba 11 dai ko 12 ga wata yau. To a 'yan wa'innan kwanakin wannan bidiyon mutanen nan yana nan yana zagayawa na irin cin mutunci da suke zargin jami'an DSS sun musu. Saboda dama a Plateau ɗin nan ba zargi ba, akwai tabbas duk waɗansu masu bawa gwamna shawara da waɗansu masu faɗa a ji a Plateau a ƙarƙashin gwamnatin Plateau da waɗansu masu faɗa a ji a harkar jami'an tsaro da sauransu, majority, ban ce duka ba, dukansu yawancinsu ba musulmai ba ne, kuma yawancinsu ba sa wa ƙabilar Fulani adalci, ko in ce ƙabilar Fulani da Hausawan Plateau adalci ba a yi musu. Wannan shine babban zargin da ya tabbata kuma muke yi har yau, kuma ba za mu daina yi ba. A wannan bari an takaita a wannan abin da ya faru na kwanan nan, na 'yan kwanakin nan, kwana 2 zuwa 3, na waɗannan jami'an da ake zargi sun je har da ƙoƙarin yi wa matan Fulani fyaɗe. Wannan shine ƙarshen rashin mutunci, wannan shine ƙarshen iskanci, wannan shine ƙarshen ku nuna wa duniya in gaskiya ne wannan abun ku ne kuka yi. Wannan shine abin da kuke nuna duniya yanzu ba aikin Najeriya kuke ba, yanzu kuna yin aikin kanku ne, kuna yin aikin waɗansu mutane. Kuma zai zama abin kunya, abin kaico. Bayan jami'in DSS ɗin da a yanzu haka maganarsa take kotu, ban sani ba ko ta je ƙarshe, wanda ya je wata yarinya Walida 'yar Jigawa ya ɗauke ta ya mayar da ita addininsa na Kiristanci, ya mata fyaɗe har ta haihu. Allah tsine masa albarka wannan jami'in, wanda a cikin ku aka samu wanda ya wannan. Har yanzu ba a kai ƙarshen wannan shari'ar ba. Muna kallon ku da wannan kuma ba mu haƙura ba har yau, sai mun ga abin da shari'a ta yi. Wallahi sai an yanke wannan jami'in hukunci akan wannan. Akan kuma mun faɗi haka, kar ku bar mu da rai in kuna da damar da za ku kashe mu a yau. Saboda haka wancan jami'in bayan ya gama wannan, ba a je an hukunta shi ba har yanzu, kuma sannan aka samu waɗansu suka je. Abin da ya sa zargin muka kusa yadda, muke kan hanyar yadda da abin da aka faɗa, saboda a cikin jami'an DSS akwai wanda ya mana abin da ya ma fi na waɗannan da ake zargi a yanzu, in ta tabbata su ne kuma suka yi wancan. Tunda wanda ya ɗauki ‘'yar uwarmu musulma ya je mai da ita Kirista, cin mutunci da danniya da ƙarya da ake cewa ta ba da ‘yancin addini na munafunci, na ƙarya da zalunci, ta tabbata ƙarya kuke yi. Wancan bayan ya je mana wancan kuma sannan ya je mata fyaɗe, ya mata ciki har ta haihu. Mu aka yi wannan fa, al'ummar musulmai a Najeriya nan, a arewa. Wallahi tsakaninmu da ku Allah ya isa. Sannan aka tafi kuma aka je aka yi wa waɗannan mutanen na Filato ake zargin ana musu wannan. Yanzu zaman lafiya kuma wai ake nema. Yanzu so ake yanzu a cewa al'ummar Fulani su yi haƙuri da, wallahi ba za mu ba su haƙuri ba. Wallahi ba za mu ce su yi haƙuri ba. Duk uban da ya fito ya ce wa al'ummar Fulani su haƙura dangane da wannan cin mutuncin da ake musu, wallahi munafiki ne, kuma maki Allah ne, kuma ɗan iska ne, mutumin banza ne.
Amma za ka samu waɗansu daga cikin watakila waɗanda suke kiran kansu Hausa, ko waɗansu daga cikin waɗanda suke kiran kansu wasu ƙabilu a arewa ɗin, za su fito su ce ai Fulani su suka ja kansu. Idan ka fito ka ce Fulani su suka ja kansu, ai ta tabbata kai tattirin tsinanne ne. Kuma kai 'yan Birom, su ma 'yan Plateau ɗin ne yayi Birom. Yadda Birom suke jin su 'yan Najeriya ne, Fulani sun fi su ma zama 'yan Najeriya. Duk wanda yake jin shi ɗan Najeriya ne, Fulani sun fi shi zama 'yan Najeriya don uwar mutum. A yi haƙuri, nan gurin gabar zagi ya kamata a yi. Dalilin da yasa na faɗi haka shine, Fulanin nan lokacin da Turawa ma za su ba da 'yancin kai, ɗan uwansu aka ɗauka, su Sardauna, Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, su aka ba 'yancin kan Najeriya. Waɗanda sanda za a ba da 'yancin kai ma ɗan uwansu ne Turawa suka kirawo, 'yan uwansu Fulanin Turawa suka kira, suka danka musu Najeriya a hannunsu. Yau wani ɗan tsinanniya ya fito ya ce wai Fulani ma wai baki ne. Mutsiyaci kai da kake ɗosano, wanda kai da kake feda, a feda kake ba. Waɗanda idan magana za a yi ta a fito da komai fili, kai asuwa hadda za ka fito ka ce wai Fulani wai su baki ne. Yanzu duka ba ina faɗan ba ne cewa wai Fulani abin da suke yi daidai ne, ma'ana 'yan ta'addan cikinsu. Ban taɓa cewa daidai ba ne ba, kuma ba ran da zan faɗa. Amma abin da ake musu ba daidai ba ne. Yadda kowa ke jin shi ɗan Najeriya ne, Fulani ma 'yan Najeriya ne. Kuma ba a nemi zaman lafiya ban ana musu irin abin da ake musu nan. Idan ana zargin wasu 'yan uwansu da laifi sun yi ta'addanci, a je a samu 'yan baruwana, a je a dinga ƙoƙarin ko a je a yi wa 'ya'yansu fyaɗe, a je a dinga kama har tsofaffi 'yan shekara 70, 80, saboda kun raina mutane kuma da mutane ba san abin da suke ba. Yanzu waɗannan mutanen Fulanin nan so ake yanzu a gaya wa yaransu na cikin daji kuma waɗanda suka ɗau makamai suka fusata ko kuma suke ta'addanci, mu bar shi a haka, so ake a gaya musu cewa yanzu su ajiye makamansu su dawo su haƙura. Kuna nan cikin gari kuna wa iyayensu da kakanninsu irin wannan rashin mutuncin. Shi yasa Najeriya da gangan ne ba a son a zauna lafiya. Ƙarya ne. Duk uban da ya ce na son a zauna lafiya a Najeriya munafiki ne, maki Allah ne, dan iska ne. Musamman waɗansu a cikin waɗanda suke kiran kansu jami'an tsaro da kuma waɗansu waɗanda 'yan siyasa ne. Kuna son a zauna lafiya, amma kuna zaluntar wata ƙabila. Dan Fulani in an gan shi a tashan mota a ce mai dan ta'adda, in an gan shi a kasuwa a ce mai dan ta'adda, a masallaci a ce mai dan ta'adda, a duk inda ake taruwa an ga dan Bafulatani a ce mai dan ta'adda. Amma Birom ba dan ta'adda ba ne. Birom da suke tare mutane a Plateau, su tare 'yan daurin aure, su tare masu cin kasuwa, su yanka su sha jinin, ba wai iyayensu ba, ba garin da waɗannan Birom ɗin suka fito ba, a su kansu waɗanda suka yi kisan ba a kamo su kuma an san su. Duka ƙabilun Najeriya babu ƙabilar da ba a samun 'yan ta'adda a cikinsu. Iskancin da Inyamurai suke yi, idan za a hukunta rago Inyamurai, babu Inyamurin da ya isa ya zauna a kowace jiha, a kowace ƙasa, a kowane guri a Najeriya ma ko a ƙasashen duniya. Iskancin da Inyamurai suke yi, su yanka mutane, su kashe mutane da sunan kwatar ƙasar su ta Biyafara. Amma su tunda su shafafu da mai ne, marasun iya rashin kunya. Shawarar da nake son ba Fulani, Fulanin ku na riga ku ba su manya-manyan wayoyi su dinga ɗebo bidiyoyi na abubuwan da ake, su dinga tura su ma social media. Ga ku da wayo, amma kuna so ku mai da kanku gidadawa kuma Fulanin. Wayannan na ƙauyen ku daina a dinga. Yanzu wannan abin da ya faru a Plateau ɗin nan, wallahi mu mun so a ce waɗannan mutanen da suka je, mun so a ce akwai bidiyoyin su ya bayyana. Sai mu ga wani mara kunya da zai fito ya ce mana ba jami'an su ba ne, ba a ma san su ba. Wallahi sai mu ga wanda zai fito ya gaya mana wannan. Amma yanzu ana iya fitowa ce ba a ma san su ba, ba a ma yi ba, bai faru ba, za a ce Fulanin ƙarya suka yi. Kuma wanda mun san wallahi za ta iya faruwa, tunda ai muna gani kirikiri Inyamurai da yan wasu suke ta'addanci a Niger, a wannan a kudu maso yamma ko kudu, a kudu maso kudu ko kudu maso gabas. Su waɗannan ba 'yan ta'adda ba ne. Rago Inyamuran da suke arewa suna zaune suna cin kasuwarsu, suna harkar su, har suna tafiya da kafafa suna jin cewa su 'yan Najeriya ne saboda su 'yan iska ne. Bayan su sun ce masu ba ruwansu da Najeriya, su 'yan Biyafara ne, amma su daidai suka yi duk abin da 'yan uwansu suke a can gurin, su nan ba 'yan ta'adda ba ne. Ga su Sunday Igboho nan suna can suna ta kashe mutane a kudu, a Lagos ana nan ana kashe mana 'yan uwa, ana nan ana kashe mana Yarbawa, suna nan suna abin da su ga dama na ta'addanci. Amma 'yan uwansu Yarbawa waɗanda suke ba su ɗau makamai ba irin na wa'incan, su ma ba 'yan ta'adda ba ne. Hausawa da a cikin su akwai 'yan ta'addan da tare da su ake ta'addanci a arewa maso yamma, arewa maso kaza, ba 'yan ta'adda ba ne ba. Ragowar Hausawan da su ba sa wancan ta'addancin, su ma ba 'yan ta'adda ba ne, saboda su suna da 'yanci. Bare bari da 'yan uwansu suna nan, su ne majority suka zama 'yan Boko Haram. Su ma bare bari da inda a gansu, su ma ba 'yan ta'adda ba ne ba. Kuma haka ne dama, shine adalci. Duka waɗannan kowace kabila tana da dama ta yi walwala, ba ruwanta da in dai matakar baka shiga cikin waɗancan 'yan ta'addan ba, babu wanda zai ce maka ɗan ta'adda. Amma banda Fulani, banda Fulani. Kuma wanda ku kun san mun san ƙarya ne. Yawanci duk ƙabilun nan da suke ta'addanci a Najeriya, kowace ƙabila A cikin gari akwai 'yan uwansu waɗanda suke marawa na cikin daji baya. Na rantse da Allah, akwai 'yan Boko Haram, 'yan uwansu bare bari, akwai waɗanda waɗansu na cikin gari suna mara waɗancan na cikin dajin baya, kuma an san su. Haka 'yan Birom ɗin nan, akwai 'yan uwansu a cikin gari waɗanda suke mara waɗannan yaran da suke tara hanya suke kashe mutane, akwai waɗanda suke mara musu baya. Wayannan 'yan ta'addan ne da wayannan 'yan ta'addan Inyamuran, in ba ku maciya amana ba ne, wayannan da kuke cewa 'yan Fulani duka 'yan ta'adda, in ba 'yan iska ba ne ku, 'ya'yan Allah ba ne. Wayannan fa Inyamuran nan fa, Nnamdi Kanu da aka kama shi aka yanke masa hukunci ba, ƙarara gwamnoninsu da 'yan majalisunsu 'ya'yan haram suke fitowa suke cewa a ba su Nnamdi Kanu ba ɗan ta'adda ba ne ba. Ku duba, look at tilka izan qismatun diza, ƙarshen rabon zalunci kenan. 'Yan uwan Nnamdi Kanu suna fitowa suna cewa ɗan uwansu ba ɗan ta'adda ba ne, dole a saka musu kayan su. Kiriri kiriri suke faɗa. Kotu fa ta tabbatar da ɗan ta'adda ne, har yanke masa hukunci, amma su ma duk ba 'yan ta'adda ba ne. Amma yau Fulani 'yan ta'adda ne. To ko shakka babu, ita ma gwamnati ta san ƙarya take abin da take. Najeriya dama ba hanyar da aka ɗauko ƙarya ne, duk da ake cewa ana son a zauna lafiya, ƙarya ake yi. Shi yasa a farko na ce ba za mu ce kurin wai ai adalci ba, domin gwamnatin Najeriya, ko in ce majoratin waɗanda suke riƙe da madafun iko da 'yan siyasa, munafukai ne, ba su da niyyar su adalci. Saboda haka mun daina cewa ai adalci. Ai kowa yana son ya zauna lafiya ko babu kabilar da za a zo a dinga tsangwama, a dinga ci musu mutunci, kuma kullum a dinga ce musu wai su haƙuri su zauna lafiya, ko waɗansu mutane su dinga kallon waɗannan kabilar wai suna cewa wai ai ƴan uwansu suka jawo. Kai dan uwarka, ƴan uwanka ba su ja maka ba? Ko babu ƴan uwanka a cikin ƴan ta'adda? Kowane kabila ne kai, na zagi uwarka. Kowane kabila ne kai, in ka faɗi haka, ba ƴan uwanka a daji, ba ƴan uwanka cikin ƴan ta'adda, ba ƴan uwanka a cikin informer, kai me yasa ƴan uwanka ba su ja maka ba? Fulani su ne ƴan uwansu za su ja musu? To kurin in gwamnati ta ga dama ta adalci kanta, in bata ga dama ta adalci ba, zaman lafiya kowa yana buƙatar sa. Wannan shine kurin saƙon mu, wallahi wannan shine kurin saƙon mu. Kuma idan wannan zargin ta tabbata, a ci gaba da tura jami'an tsaro suna zuwa suna yi matan Fulani fyaɗe, suna zuwa suna abin da suka ga dama, a ci gaba da yi in zargin ya tabbata. In kuma bai inganta ba, in kuma zargin bai tabbata ba, a nemo mutanen da suka je suka yi wancan abin. Wannan shine gaskiyar magana. Wassalamu alaikum.